Barka da zuwa channel namu na Fact TV. Idan wannan shine zuwanka karo na farko, kar ka manta ka mana subscribing, sannan ka buɗe kararrawan sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mu ɗora sabon shiri. Mun gode. Hey, gaskiyan da ya kamata ku sani akan dabbobi kashi na 13. Bayani akan kifi kashi na 1. Kamar yadda muka sani, kifaye su ne suke da nau'ukan halittu da ya fi kowane halitta da yawa a duniya. Hakan ne yasa yawan nau'ukan halittun da suke rayuwa a cikin ruwa suka fi yawan nau'ukan halittun da suke rayuwa a doron duniya. Kifaye suna da abubuwa da yawa na ban al'ajabi, kuma abu na farko shine numfashin da suke yi a cikin ruwa. Gaɓoɓin da suke taimakawa wajen numfashin kifi yawanci shine baki da kuma wani abun da ake kiran shi gills. Gills shi ma wani gaba ne wanda ake samun shi a yawanci a kusa da gefen kan kifi, kuma idan babu shi kifi ba zai iya yin numfashi a cikin ruwa ba. Numfashin kifi yana farawa ne lokacin da kifi ya shaki ko kuma ya kurɓi ruwa a cikin bakinsa. A lokacin gills ɗin nan a rufe yake. Sannan abun da yake rufe gills ɗin nan a cikin kifaye masu kashi, wato bony fish, ana kiran shi da operculum. Kifaye marasa kashi kuma ana kiran shi da gill slit. Kifaye masu kashi, wato bony fish, irin su bluegills, seahorse, lionfish da kuma Atlantic cod su ne suke da wannan abun da ake kira operculum. Kifaye marasa kashi irin su shark kuma shine suke da gill slit. Shi kifin zai shaki ruwan ne lokacin da gills ɗin suke a rufe. Hakan ne zai bayar dama ruwan da ya shaka ɗin ya zauna a cikin shi ba tare da ya fita ta wurin gills ɗin ba. Bayan ya shaki ruwan, abu na gaba kuma shine zai rufe bakin shi ya kuma buɗe gills ɗin saboda ruwan ya fita ta gills ɗin. A tsakankani haka akwai wasu reactions da suke faruwa da suke sa yake amfani da wannan ruwa a matsayin iskan da yake shaka. A cikin gills ana da wani abu da ake kira filament, wanda kowane filament yana da dubunnan lamellae wanda suke taimakawa matuƙa wajen numfashin kifi. Wayannan filament ana kiransu da blood capillaries, saboda zan iya gaya muku cewa daga nan ne kifi yake gyara jinin da yake amfani da shi. Idan ruwan ya zo wucewa ta wurin wayannan lamellae ɗin, suna raba tsakanin element guda biyu da suka haɗu suka gyara ruwa tun farko kamar yadda muka sani, wato hydrogen da oxygen. A lokacin da hydrogen zai zama free radicals, oxygen kuma ya zama oxygen gas. Wannan oxygen gas ɗin shine zai haɗu da deoxygenated blood ya kuma gyara oxygenated blood. Ma'anar deoxygenated blood shine jinin da bai da oxygen. Oxygenated blood kuma jinin da yake da oxygen. Jinin da bai da oxygen ya haɗu da oxygen zai zama jinin da yake da oxygen. Shine kuma jinin da zai amfani a jikin kifi. Suna raba tsakanin oxygen da hydrogen nan ne ta hanyar wani process da ake kiran shi da diffusion. Sannan kuma sai carbon dioxide ya fita a matsayin abun da ba a so, wato waste product. Shine abun da gills za su fitar. Abun da kifi ya shaka ruwa ne, sannan abun da gills ya fitar kuma carbon dioxide ne. Amma akwai wasu sarkakiya a tsakanin wannan. Ya shaki ruwa wanda kuma ya amfani da oxygen nan. Hydrogen da yake cikin kuma ba a san ina ya je ba saboda bai fita ta cikin gills ɗin ba. Sannan abun da ya fita ta cikin gills ɗin carbon dioxide ne, wanda kuma ba mu san ina ya samu carbon nan ba. Kamar dai a jikin mutum, za mu shaki oxygen ne sannan sai mu fitar da carbon dioxide. Oxygen kaɗai muka shaka, amma idan muka tashi fitarwa, da oxygen da kuma carbon dioxide shine za mu fitar a bisa iskan da muka fitar. Ina muka samu carbon ɗin? Sannan ina kifaye su ma suka samu carbon ɗin? Ku biyo ni a YouTube channel nawa mai suna Young Booster 01 domin ku ji ansan wayannan tambayoyi. Kar ku manta ku yi follow, ku yi share, sannan ku yi comment.